Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Wasan ƙanin miji kashi na 10. Bata yi aune ba sai ji ta yi ya sunkuce ta yayi sama da ita. Bai dire ta ko ina ba sai cikin kwamin wanka duk da kayan da ke jikinta. Ta ce, "Haba Abbas, ya za ka jiƙa ni? Yanzu na yi wanka fa." Bai saurare ta ba, ya sauƙaƙa kayan jikinta ya manne bakinta da nashi da wasu irin matsiyatan kisses da bata taɓa sanin akwai irinsu a duniyarta ba. Ya saki showa a kansu cikin wani sabon al'amari da Laila bata taɓa tsintar kanta a kwatankwacinsa ba. Ashe dai wannan ita ce soyayyar. Na baya duk shirme ne. Wane Sa'idu, wane yayansa? Waɗannan manyan maza ke magana waɗanda ba sa furta so ko I love you a fatar baki, sai dai zuciya da gangar jikinsu ya nuna. Fatan alkhairi gare ku, Abbas da Laila. Washe gari ta kama Lahadi, Abbas kam yau sallar asuba a gida aka yi ta. Laila ta samu kanta da kasa haɗa ido da angon nata. Shi kuma hakan bai hana shi gudanar da amarcin shi ba. Soyayya ruwan zama gangariya ake gudanarwa cikin kwanaki biyun da suka biyo baya. Ya kasa amincewa wai ya tafi ya bar Laila har na tsayin watanni 3. Ga ayyuka ya bari masu ɗimbin yawa. Ita kanta Laila ta baro nata ayyukan a makaranta. Don haka ta ƙarfafe shi da daure su tafi. Lokaci ƙanƙani ya rage mata ta kammala gaba ɗaya sai su tsaya tsara rayuwarsu. Sai da ya kai ta har Madina tamkar ba za su rabu ba. Hakan dai aka daddaure aka ciccije aka rabun da alƙawarurruka masu yawa da ma'ana. Ya biyo Ajira tasi ya dawo Jidda ƙarfe 10 na daren ranar ya bi British Air zuwa London. Tana canza kaya a ɗakin su Duha ta yi sallama ta shigo. Kallon mamaki ta yi mata tare da tsoro ta ce cikin harshen Larabci, "Ke kuwa idan kika shiga Laila har tsayin kwana 5? Yanzu haka daga kai report ɗin ɓatan ki nake ga security ɗin makaranta. Hankalina ya tashi sosai." Laila ta yi dariya ta ce, "Kai Duha, ana yankan kai ne a Saudi Arabia?" Ta ce, Ina na sani, tunda na ga wani ya zo neman ki kuma tun daga ranar ne ban ƙara ganin ki ba. Ba dole in yi zaton ya sace ki ba." Laila ta ƙara yin dariya ta ce, "Sai ki koma ki gaya masu gani na dawo." Ta juya tana cewa, "Yanzu kuwa." Laila ta kwanta a gadonta ta lumshe lumsassun idanunta tana tariyo rayuwarta filla-filla tun daga ƙuruciya har girma. Ta tuno Muhammad da rayuwarta da shi, ta tuno Sa'idu, sai ta samu kanta da yi musu addu'a, ta kuma gode Allah da ya musanya mata da miji na gari daidai da yadda take buri a rayuwarta ta duniya. Bayan shuɗewar watanni 3 suka samu hutu ta koma gida Egypt, ta tarar da haihuwar Sujud, ta haifi kyakkyawar yarinya mai kama da Momi Najila. Wannan ne yasa take yanayi da ita Laila. Dan duk cikinsu ta fi kama da Momi. Duk yadda ta so a yi shagalin suna da ita, hakan ya faskara sakamakon rashin isasshiyar lafiya. Ko me ta ci sai ya dawo, ba ta da ko son ganin abinci ko ƙamshinsa. Daga ruwan Lipton ɗin Tetley tea sai gugguru. Su kaɗai ne in ta ci ko ta sha ba ta amansu. A matsayin Sujud na cikakkiyar likita, a take ta gane abin da ke damun antin tata. Ciki ne na watanni 2, ko Momi bata gane ba. Sujud ta rubuta magungunan da za su taimaka mata aman ya tsaya, ta badawa Ismail ya siyo mata ba tare da ya san na wace ce a cikinsu ba. Tunda ba ranar ta fara aiken shi siyan magani ba. Baby ta ci sunan Momi wato Najila, suke kiranta Nawal. Sujud ta dage da kula da Laila don duk hidimar Nawal Momi da su Najat ke yi tsakaninta da ita sai shan nono wanda sai ta wuni bata sha ba saboda Momi tana bata madara. Suna wajen motsa jiki Sujud ta dakata ta dubi Laila ta ce, "Antinmu, ni fa kallon mai ciki nake miki, ki daina exercise ɗin nan." Laila ta jinjina kai ta ce, "Ni ma na daɗe da zargin kaina don watanni 3 kenan rabona da al'adata." Hawaye suka zubo mata na tunawa cewa wannan ɗan halal ne a jikinta wanda kowa zai karɓa. A yammacin rana Abbas ya iso, washe gari suka wuce London. Ga mamakin Laila, Abbas ya tashi daga gidan hayarsu, gida guda Muslim College ta bashi a cikin gidajen malamai. Aka koma rainon ciki. Tattali da kulawa wurin Abbas wane na baya wanda ake da shamaki a cikinsa. Watan ta guda ta koma Ummul Qura ta ƙarasa rubutunta na project ta miƙa ta amshi kwalin Doctor of Philosophy PhD suka tattara suka koma Ingila. Haka rayuwarsu ke garawa cikin nasara da ci gaba kala-kala. A NHS Laila ta haifi bouncing baby ɗinta mai kama da ubansa har duhun kalar. Abbas ya bashi sunan Ismail, a cewar shi shine ya shige masa gaba ya bashi Laila a lokacin da ya riga ya fidda rai. Abbas da Laila sun zama manya-manyan malaman falsafa a ƙasar Ingila a babbar jami'ar Musulunci Muslim College da ke birnin London. Akai-akai kuma suna zuwa gida Najeriya gaida baffanninsu da yi musu hidima iyakar ƙarfin aljihunsu, balle Egypt kuma da ba sa yin watanni 3 ƙwarara ba su zo ba.
A study ya same ta tana shirya littattafanta cikin cabinet. A gefe Ismail ne, Sayid da Kalisa Sayyida tare da autarsu Najwa suna wasan su cikin na'urar koyon karatu mai alifin ba'un. Yayin da babban yaya wato Sayid ke gefe yana ta rubuce-rubucensa. Dukkansu ba su ankara da shigowar dadinsu ba. Kasancewar kowannensu ya mai da kai ga abin da yake yi, ko sallamar shi ba su ji ba. Ya ƙarasa ga momin ta bayan ta ya rungume ta. Ƙamshin turaren shi kawai ta shaƙa, ta lumshe idonta tana murmushi. Ya ɗora haɓar shi a kafaɗinta ya ce, "Momi, fatawa nake nema." Ta ce, "Akan me, Daddy?" Ya ce, "Akan ƙarin aure." Ta zumburo baki ta zame shi daga kafaɗinta ta ci gaba da shirya littattafanta tana cewa, "Ba ni da sani akan wannan sam." Ya juyo ta ya ga yadda ta yi kicin kicin da fuska, sai ta bashi dariya. Ya ce, "At 35, Mommy, kin girma fa. Ki bar ni in ɗauki sweet 16. Ta zo daga Mozambique yin diploma, shine nake neman fatawa a kai. Shin wanda Allah ya yi wa baiwa da mace mai ilimi, kyautatawa, biyayya, tausayi da jin ƙai ga mijinta, tare da kular masa da tarbiyyar 'ya'yansa da gamsuwarsa a shimfiɗar su, ta tsare masa mutunci da dukiya idan baya nan, ta zamo mai himma da ƙoƙari ga son faranta masa rai, ta cancanci a yi mata kishiya?" Abin ma ita sai ya bata dariya. Bata san sanda ta ce, "Idan mijin butulallen Allah ne, ba sai ya yi mata ba?" Ya jinjina cikin dariya ya ce, "Kada fa ki manta, Ubangiji Subhanahu wata'ala cewa ya ku auri abin da ya yi muku daɗi daga ɗaya ɗaya, biyu biyu, uku uku ko huɗu huɗu." Ta zame cikin sanyin murya ta ce, "Dan Allah Abbas, ka auri goma goma." Sai hawaye suka zubo. Ya kai hannu ya shafo hawaye yana murmushi ya ce, "Ni ɗin me Laila, da za ki zub da hawaye a dalili na? Idan kin ga na haɗa a rayuwata da wata, to sai a aljanna. Idan Allah ya yi min kyautar hurul aini, sai in haɗa da ke ta zama kwarkwara. Wannan alƙawari ne Laila. You are more than enough to me and I am only yours." Ya ƙara rungume ta. Ta yi murmushi wanda ya fito tun daga ƙarƙashin zuciyarta. Ƙaunar mijinta ta ƙara kwanciya cikin ranta kamar ta haɗiye shi don so da ƙauna. Sai ita ma ta rungume shi sosai. Sannan ta yi mishi nuni da Said wanda ya ajiye rubutun shi ya zubo musu ido. Ya sake ta ya koma gabansa ya zauna ya kama hannun shi kafin ya yi magana. Yaron ya riga shi. "Me ta yi maka kasa ta kuka?" Suka kyalkyale da dariya shi da Laila. Ya ɗora hannun daman shi akan yaron ya ce, "Ban yi mata komai ba, tsokanar ta na yi na ce zan kawo muku anti. Shine take kuka." Ya ce, "To Daddy, ai mu muna son antin." Ya ce, "Ban isa ba Said in yi abin da momi ba ta so, ko ina so kuwa. Balle ma wasa nake, bana son kowa sai momi. Ni mijinta ce ne, ku kawai nake so. I love you all." Ya haɗa su ya rungume gaba ɗaya. Masha Allah, la quwwata illa billah. Ƙarshen littafin Wasan Ƙanin Miji kenan, masu sauraro. Da wannan ne nake cewa Ubangiji Allah ya ba mu ikon ɗaukar darussukan da ke ciki, wanda bai da amfani kuma Allah ya ba mu ikon ajiyewa. Allah kuma ya ƙara tsare mu da tsarewarsa. Sai mun haɗu a sabon littafi insha Allah. Muhammad Yuba ke cewa mu wuni lafiya.